بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 26 ga watan Sha'ban, shekara 1446 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Februari shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atamu taslim. Yan uwa musulmi, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi mai tarin albarka, Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, siffan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi. Bayanin da muka tsaya a jiya bayani ne a haka wanda za mu takaita shi. Wato wannan bayani muna yin bayani ne akan abin da ya shafi azumi. Farko dai, daga cikin abin da ya shafi azumi, mun yi magana game da niyya. Wannan niyya tana hukunta wato kwana da ita inda ya azumin farilla ne, ko mu ce ƙulla niyyan kafin fitowar alfijiri. Abinda hakan yake nunawa kenan, wanda duk bai yi haka ba to babu azumi a gare shi inda na farilla ne. To wannan abin da muka tattauna magana kenan a kai. Saɓanin azumi na nafila wanda mun yi bayani, shi za a iya ƙulla niyya ko da a lokacin da ya biyo bayan haka ne. Babu abin da yake nuna da wajabcin kwana da niyya ko ƙulla niyya kafin fitowar alfijiri na gaskiya. Sannan sai kuma bayani da muke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta wa mutane azumin wato Ashura, wannan azumi da ake yi 10 ga wata, watan ɗaya daga cikin watannin Musulunci. Saboda haka bayan nan kuma sai aka soke wannan abu da aka wajabta musu. To amma wasu daga cikin mabota ilimi suna ganin cewa wannan azumi baya yin nuni ga wajabci. To amma dai abinda su wayannan suke faɗi, maganar ta saba mata ta fi ta ƙarfi, wacce take yin nuni da cewa azumin Ashura wajibi ne, saboda ya tabbata Manzon Allah ya yi umarni da a yi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Aisha. Sannan kuma akwai wato yekuwa da Manzon Allah ya sa a yi don sanar da mutane su kame baki, saboda rana ce ta Ashura, ga duk wanda ya kasance ya ci abinci. To wannan shi ma yana yin nuni ne game da wajabci, cewa mutane da sun ci abinci amma kuma aka musu umarni su kame a tsawon wannan yinin. To wannan yana nuna hukunci ne na wajabci. To bayan nan kuma sai kuma ƙari na yin umarni ga duk wanda ya ci abinci ya kame, ma'ana ya daina cin abincin a gaba ko ya daina shan abin sha a gaba, kamar yadda ya zo cikin hadisin Salamatu ibn al-Akwa wanda muka ambace shi, cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yawmi Ashura fa qala: asumtum yawmakum hadha? Manzan Allah ya fito wajen mu a ranar Ashura, sai ya ce: shin kun azumci wannan yinin naku? Qala ba'duhum na'am wa qala ba'duhum la. Wasu suka ce eh, wasu kuma suka ce a'a, ba mi ba. Qala: to fatimu baqiyata yawmikum hadha, to ku cika wannan sauran yinin, ma'ana kada wanda ya ƙara cin abinci. Sannan kuma ya yi musu umarni da su sanar da mutanen da ke ƙananan garuruwa da ke wajen Madina cewa kada wanda ya ƙara cin abinci, a ƙarasa da azumi. To kaga wannan yana nuna mana cewa azumin Ashura wajibi ne kenan a kafin a goge wajabcin. Amma a lokacin da aka wajabta yin azumi na Ramadana, na wannan wata Ramadana, watan da aka saukar da Alkur'ani, shikenan sai aka ƙyale maganan Ashura. Wajabcin da aka yi ma al'umma kan cewa azumin Ashura wajibi ne, sai aka ɗauke wannan wajabcin. Mun gane ai ko?
A lokacin da Ramadan aka wajabta wa mutane su azumce shi, to sai ya zama azumin Ramadan shine farilla, sai mutane suka bar maganan wajabcin da aka yi musu kan wato yini guda na Ashura. Shi ba wajibi ba ne ba, sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnoni masu ƙarfi. Mun gane ai ko? Shi yasa cewa abun kwaɗaitarwa da abun suna a azumci wannan ba a bar shi ba. An yi ijma'i akan cewa mustahabbi ne, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar a cikin Alfathul Bari ya wato ciranto wannan zancen cewa abu ne wanda yake ya tabbata. Mun gane ai ko? Yawwa. To wannan dai shine saɓani. Wasu kuma suna cewa to ko dai da farilla ne, to ai an goge, kuma an goge hukunce hukuncen shi. To shine malam yake cewa to amma idan mun lura, shi wannan hadisi na Ashura farko da yana nuna mana wajabcin ai azumin Ashura, sannan yana nuna mana wanda bai kwana da niyya ba a azumin farilla kafin fitowar alfijiri, saboda ya jahilci hakan, hakan bai bata mai azumi ba idan mutum ya jahilci haka. Sannan yana nuna mana wanda ya ci ya sha sai kuma ya sani cewa wannan lokaci ne na azumi, to kai ya ƙara cin abincin, ya ƙarasa azumin shi ba ramuwa. To amma abin da aka goge shine farko na ci, abin da aka goge gaba ɗaya akan abin da ya shafi Ashura shine magana farko na cewa yin azumin Ashura wajibi ne, shi aka goge, sai aka waye gari ya zama mustahabbi. Mun gane ai ko? Kuma wannan ba wai yana lazimta mana dan cewa an goge wajabci sauran hukunce hukuncen su ma a ce an goge ba. Sannan ga hadisi ma, inna Aslama atatin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala sumtum yawmakum hadha. Wasu kabilu da ake ce ma Aslam sun zo wurin manzon Allah ya ce kun yi azumi yau? Qalu la, suka ce a'a. Qala fatimu baqiyata yawmikum hadha wa quduhu. To ku ƙara wato wannan yini da ba ku yi azumi ba, to ku kame baki sannan ku rama. To wannan da shine wasu ke kafa hujjan cewa wanda yake azumi ya ci abinci ya kame baki kada ya ƙara cin abinci kuma ya ramuwa. To amma hadisin an yi gini akan rauni, don hadisin bai tabbata ba, hadisi ne mai rauni. Mun gane ai ko? Yawwa, wannan hadisin yana da rauni. Bayan nan sai abu na gaba shine waqtu saumi, lokacin azumi. Shin yaushe ne ake azumi? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan ɗayansu yana azumi sai lokacin cin abinci yayi, ya kuruna wa yashrabuna wa ya'tuna nisa amma lam yanamu. Za su iya, idan dai aka yi buɗe baki, za su ci su sha, za su iya kuma zuwa wurin matansu matuƙar ba su yi bacci ba. Amma idan mutum ya yi bacci kafin ya ci abinci na isha, lam yahilla lahu an yaf'ala min dhalika shay'an ila mithliha, baya halatta da kuma ya ci ko ya sha ko ya kusanci iyali har sai wani garin ya sake, har sai rana ta sake faɗuwa na wayewar gari da ake fuskanta. In gane ai ko? To sai aka samu rukhsa. Wannan rukhsan sai aka yi musu sauƙi. Abin da ake nufi, kamar yanzu mutum an yi buɗe baki, ya ɗan sami 'yan dabinnan shi ya ci da ruwa ya sha, ya tafi ya yi sallah ta magriba, ya yi sallah ta isha, ya yi tarawihi, sai ya gaji. Dama akwai alamar gajiya tare da shi, sai ya kwanta bacci. Ko da ya kwanta ba shi ya farka ba sai can tsakiyar dare. To ba daman ya ci abinci, ba daman ya sha wani abu, ba daman kuma ya tara da iyali. Haka suka kasance suke yi har sai da aka yi musu wani abu da ake ce ma rukhsa, ma'ana aka musu sauƙi. Mun gane ai ko? To shine ga Albara yake cewa sabon Annabi sun kasance idan mutum na azumi, lokacin buɗe baki yayi, sai ya miƙe kafin ya yi buɗe bakin bai ci ba a wannan daren. Mun gane ai ko? Yawwa. Kana ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana rajulu sa'iman fa hadara al-iftar fa qama qabla an yuftira lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi. Wato in dai mutum har ya zamanto cewa lokacin buɗe bakin sai bai yi buɗe bakin ba, bayan buɗe bakin sai ya zamanto sai can daga baya cikin dare, to ba daman ya ci, ba daman ya sha na tsawon wannan yinin har sai kuma yamma ta yi na sabon yini, lokacin buɗe baki ya yi, sannan da ya ci abinci. To sai ga Qais bin Sirma al-Ansari, wannan mutumin kana sa'iman, yayi azumi, Falamma hadara al-iftar ata imra'atahu faqala laha indaki ta'am? Lokacin da buɗe baki ya taho, sai je wurin shi ce, akwai abinci? Qalat la, ta ce abinci kan babu. Walakin sai ya ce to antaliqu fa atlubu laki. Sai ya ce to bari in je in nemo miki. Qalat la, sai ce walakin antaliqu fa atlubu lak, zan da je in nemo maka abincin amma babu yanzu. Ta faɗi mishi haka. Wa kana yawmuhu ya'mal, shi kuma gaba ɗaya tsawon wannan yinin aiki yayi. Fa ghalabatu aynahu, saboda gajiya sai idan shi rinjaye shi. Ta zo ta tara yayi bacci. Fa ja'at imra'atu, matar ta to, falamma ra'atu qalat khaybatan lak, yayin da ta gan shi ta ce kai kai kai, yau ko ka shiga uku. Falamma intasafa an-naharu ghushiya alaihi. To sai zamanto cewa tunda ya riga ya kwanta bacci, in ya farka ba daman ya ci abinci, ba daman ya sha abin sha, ba daman ya tara da iyali. Shi yasa ta ce lalle yau kam ka shiga uku, abin ta ci kenan ko. To lokacin da gari ya waye ba dama, haka ya tafi da ga yunwa tun ta shekaran jiya ga ta yau. Shikenan da yini ya kai tsakiya, ghushi alaihi, sai ya suma. Fa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa nazalat hadhihi al-aya, ko fa dhukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa nazalat hadhihi al-aya. Aka ambata manzon Allah ga ba abin da ya faru, sai Allah ya ce uhilla lakum lailatul siyami rafathu ila nisaikum. A dare, mun gane ko, daren azumi, kowane dare daga cikin daren azumi an halatta muku maganan da ke tsakanin mata da miji, ko maganan da ke tsakanin matanku. Irin wannan maganan da ke tsakanin mata da miji an halatta muku. To kaga kenan aka ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ku wato kaman bargo ne a gare su, ko ku kaman wata sutura ce a gare su, su ma sutura ce a gare ku. Mun gane ai ko? Kuma Allah maɗaukakin sarki ya san cewa za ku cutu, saboda haka ya yafe muku. Ya san cewa za ku cutu, za ku iya ha'intan kawunanku don abin da wahala a gare ku na wajen haka ɗin, saboda haka Allah ya yafe muku. Fa farihu bidhalika farahan shadidan, sai suka yi farin ciki, farin ciki mai tsanani. Wa nazalat aya, ta sauka cewa wa kulu wa shrabu, ku ta ce ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai alfijiri na gaskiya ya bayyana gare ku. Ku ta ci ku sha, dan dai in aka ce rana ta faɗi to an halatta muku ci da sha, har sai lokacin da kuma wato alfijiri na gaskiya ya bayyana, to shine cin abinci ya haramta. Wannan abin da aka saukan musu kenan. To wannan rahama ce ta Allah, wanda Allah ya ba da wannan rahama ga bayinsa waɗanda suke masu kaskantar da kai, wanda suka ce ma Allah sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya Allah, mun ji mun yi biyayya, kuma neman yafiyarka muke, kuma makoma a wurinka take. Ya Allah, mun ji mun yi biyayya. Shine Allah ya musu wannan. Kuma tuhaddidu ma'alima yawm sa'im, suna iyakance yinin mai azumi, ibtida'ahu wa intiha'ahu, cewa yaushe zaka fara azumi, yaushe azumi zai kare kullun. Wa annahu min tabayyunil fajr ila idbarin nahar, shi kuma wato tun daga lokacin da alfijir ya bayyana ne zuwa sanda yini ya ba da baya. Yini ya ba da baya ta yaya kenan? Ta inda rana ta faɗi. Wa iqbalil layli, da kuma fuskantowar dare. Wa tawari qursi shamsi fil hijab, da kuma inda kaskon rana zai ba da baya wajen wato shamakancewa, ta inda za a daina ganin shi. To Allah madaukakin sarki ya ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare na alfijiri, ko abin da ya ce kenan. To me ake nufi da shi? Aka ce lokacin da aya ta sauka wacce muka ambace ta yanzu, wasu daga cikin sahabbai, wani daga cikin sahabbai kawai sai ya tafi ya je samu akala baka da kuma akala fara, ma'ana ya samu bakin zare da farin zare, sai ya sanya a ƙarƙashin fulo ko ya ɗaure a ƙafar shi. Mun gane ko? Ya ɗaure farin zare a ƙafar shi, ya ɗaure baƙin zare a ƙafar shi. Walam yazal ya'kulu wa yashrab, shikenan ya ta ci a hankali abin shi, yana ci yana sha, yana ci yana sha, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har idan shi ya iya ganin farin, ya iya ganin bakin. Mun gane, a cikin duhu ba fitila, dama dare ne, sai ya kulla bakin zare da farin zare, Sai ya ci gaba da hidimar shi yana cin abinci. Ya ce to har sai da suka bayyana a gare shi, haske ya fuskanto kenan, ya ga to ai ga farin zare ga bakin zare, sai kame ya barci. Mun gane ai ko? Shi yasa wannan sahabin da ake ce ma Adi bin Hatim, Allah ya kara mishi yarda, ya ce sanda wannan aya ta sauka, ni abin da na yi kenan, na sanya su ƙarƙashin fulo na kuma ne ta kallo bai su bayyana gare ni. Na tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ambata min shaka, sai ya ce inna ma zalika sawadul laili wa bayadun nahar. Abinda kai baka fahimta ba, ana nufin duhun dare ne da kuma hasken yini. Abinda ake nufi kenan, duhun dare da hasken yini. Mun gane ai ko? Yawa, abinda manzo Allah ya mishi bayani kenan, ya ce abinda haka yake nufi kenan. To sai mene kuma? Sai daga Salim ɗan Sa'ad, Allah ƙara mishi da yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, shi kuma ga abin da yake cewa mutum daga cikin su fakanar rajulu idza arada sawma rabata aduhum fi rijlaihi al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad. Yace wasu sai su samu bakin zare da farin zare sai su daura a kafa, sai mutum fala ya zalu ya akulu wa yashrab, ba zai gushe ba yana ta ci yana sha, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har sai ya bayyana ya gansu. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar aka ce ai min alfajr ake nufi, daga alfijiri. Fa alimu annama ya'ni bi dhalika al-layl wan nahar, sai suka gane abin da yake nufi dare da yini, wato duhun dare da kuma hasken yini shi ake nufi. Mun gane ai ko? To wannan yana nuna mana alfijiri ya rabu kashi biyu. Akwai alfijiri na ƙarya, shine wanda yake sallah bata halatta ba a lokacin, kuma abinci ya halatta a lokacin. Akwai alfijiri na gaskiya, shine wanda ya haramta a ci abinci ga mai azumi, amma ya halatta yin sallah. Mun gane ai ko? Wannan shine abin da yake nufi kenan. Alfijiri na gaskiya yake cewa huwa alfijirin na ƙarya, ya ce shi ya yake? Duk wannan dai za mu karanta ne, amma ba za a gane ba sai waɗanda suke can bayan gari su ne za su gane. Ya ce alfajirul kadhib, alfijiri na ƙarya, ya ce huwal bayad, shine fari, almustatil as-sati, wanda yake ya hasko ya miƙe, almusa'ad, kuma wanda yake kamar yana hawa sama, za a gan shi da kasan an haska tocila haka za ka gan shi. Ka zana bisirhan, kai ka ce wato bindin kyarkeci, haka za ka gan shi yadda dai ka san ka haska tocila ko ina ne ya fi faɗi, farkon tocila ko can inda haskenta yake, farkon inda ta fito nan ya fi haske ko can sama? Eh, yau to haka bindin kyarkeci shi ma yake. Mun gane ai ko? Idan ka je ka duba shine wolf, kyarkeci ko wolf. To idan ka je ko da a wayan wannan ne ka kalle yadda kyarkeci yake, wanda ke jikin can bayan shi za ga nan ya fi tsukewa, can kuma da ke bayan can wurin ƙasa ɗin inda ya kusa da ƙasa za ga nan ne ya buɗe ko? To haka haka toci da take. To alfijiri na ƙarya haka yake, kamar an haska tocila. To a lokacin abin da mu yanzu zai mana sauƙin a gane kenan ko, saboda ai mu ba ma rayuwa da waɗannan dabbobin, in dai ba kuma sai in an lura da intanet ba ka ce to kaman wannan na kyarkeci yanayin yadda bindin shi yake. Mun gane ko? Ba kaman bindin kare ba ne, bindin kare shi ba bazare yake ba ai ko, shi ba bazare yake ba bindin kare. To shi na kyarkeci bambancin shi kenan, haka yake ta can ƙasa a buɗe yake, ta sama kuma a tsuke, bambancin shi da kare kenan. Yauwa, mun fahimci wannan aiko. Shi kuma alfijir na gaskiya yake cewa shi kuma yadda yake, ya ce huwal ahmar, shi kuma ja ne zaka gan shi, almustatir, sannan kuma zaka gan shi shi ya game sasanni ta inda yake ta sama kusan ƙasa da daidai idanka, daidai ganin idanka, ba sai ka ɗaga kai ba, za ga ya game sasanni, ma'ana ya cike wurin, ya faɗi haka ya cike wurin, shi kuma haka yake. Ala ru'usi shi'ab, idan kuna da irin wato me yake da suna irin rafuka ɗin nan, irin kuna da rafi ko duwatsu, mountains, so za a gansu a daidai saman su haka za ga yake.
Almuntashir, wanda kuma za ga cewa ya yaɗu ko ya watsu, fi turuq, a hanyoyi, wasikak, da duka dai hanyoyi, wal buyut, da gidaje, za ga daidai haka din ya yaɗu a gidaje, haka shi yake. Wa hadha huwa alladhi tata'allaqu bi ahkamu siyam wa salah. Wannan ne hukunce hukuncen sallah ya shafa da kuma azumi. Shi alfijirin yanda suke biyu ko, amma a nan cikin gari ba zai ka iya gane shi ba fa. A nan cikin gari ba za ka iya gane shi ba. Wanda zai iya fahimtar shi sai in ka je ƙauye. Mu da muke muna zuwa ƙauye muna iya gani, musamman in lokacin sallah ya yi, ana iya gani ta wannan in ka tafi irin ƙauye. Mun fahimta ai ko? To yanzu ƙauyakun ma wasu akwai fitila ko? Wannan saboda fitila da muke da shi da saboda gini mai tsawo zai sa ba za a iya gani ba, sai inda babu gini mai tsawo shine za a iya gani. Ko inda dama ga rafi, inda yake rafi, wato irin saman rafin haka daga nesa in ka kalla za ga daidai irin saman rafin shine za ka iya gani. Ko irin duwatsu ɗin nan, tsauni, tsaunuka, za a gan shi a daidai irin saman tsaunuka. To shine yanayin yadda ake ganin shi kenan. Sai daga Samura radiyallahu anhu kala, yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: la yaghurrannakum adhanu Bilalin wala hadha albayad li umudi subhi hatta yastatir. Yake cewa a'a, kada wato wannan ya ruɗa ku, kiran sallan Bilal kada ya ruɗe ku, ku ci gaba da cin abinci. Haka nan wannan haske, saboda wannan ginshiki na hasken. In gane ko? Shi kuma Talqu dan Ali yake cewa manzon Allah ya ce: kulu washrabu, ku ci ku sha, wala yaghurrannakum sati al musa'ad, amma haske wanda yake mai timbe, haske wanda yayi sama, kada ya dame ku. Haske wanda ya sama ba shine ba, wannan na alfijiri na ƙarya kenan. Mun gane ai ko? Amma wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya ataridu, har sai in kuka ga yayi faɗi ne. Amma wanda ya haka kai ya dame ku, sai dai wanda ya faɗi ta haka. Mun gane ai ko? Ta inda zai ga mai sasanni, hatta ya taru da lakumul ahmar, har sai ya zamanto cewa wannan ja ya gitta muku, shine zai gitta sasanni duka baki ɗaya kan daidai saman gidaje, ko mu ce saman tsaunuka da kuma rafuka. Wannan shine bayanin ko? To sai yasa ka sani wanda ya dace, wanda aka magaman katar zuwa ga yi ma Allah da'a, shine anna awsafal fajr sadiq hiya allati tattafiqu wal ayatul karima. Sifofin wato alfijiri na gaskiya ita ce ta dace da wannan aya mai girma. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare na alfijiri. Fa inna daw al-fajri, domin wato hasken alfijiri, idza tarada fil ufuqi, idan ya gitta a sasanni, ala shi'abi, akan rafuka, wa ru'usul jibal, da kanun duwatsu, zahara, zai bayyana ka annahu khaytun abyad, zai bayyana kaman ka ce farin zare ne shi, haka zaka zai bayyana. Mun gane ko? Ga duk wanda ya taba gani, haka za ga ya bayyana kaman wato farin zare. Wa zahara min fawqi khaytun aswad, sannan kuma saman shi can za a ga bakin zare. Huwa, mun gane ai ko? Za a ga bakin zare shi kuma zai bayyana a can saman shi. Mun gane ko? Wannan menene shi? Duhu ne yake ba da baya, duhun ne yake baya da baya, sai yake yin sama yake tafiya. To idan wannan ya bayyana gare ka, kakka ci abinci, kak kuma ka sha, kak kuma ka kai tarewa na aure. Wa idza kana fi yadika ka'sun min ma'in aw sharabin fashrabha hani'an mari'an. Amma in kuma akwai gidauniya ta ruwa a hannunka, mun gane ai ko, ko wani abin sha, to wannan ka kwankwaɗe ka sha cikin sauƙi ka ƙarasa in akwai a hannunka, domin wannan rukhsa ce mai girma daga mafi jin kan masu jin kai ga bayan shi salihai. Walau sami'tan nida, ko da ka ji kiran sallah. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: idza sami'a ahadukumun nidaa, idan ɗayan ku yayi ji kiran sallah alhalin a ranan ya makara, wal ina'u fi yadihi, ga ƙwarya na hannun shi kenan, kaga wannan yana nuna mana ya makara kenan ko? To fala ya dahu, kada ya aje, hatta ya qadi hajatahu minhu, har sai ya biya buƙatar shi daga gare shi. Kada ka aje sai ka gama. Mun gane ko? A ka'ida so ake yi wato tsakanin cin abinci da barin abinci a ɗan samu interval, a ɗan samu interval ne ya kai kamar minti 20 ma tsakanin cin abinci da bari.
Ka bar cin abinci, za a yi kusan minti 20 ko 30 baka ƙara cin wani abu ba, so samu kenan. To amma sai ka makara, ka makara, gashi ka ji kiran sallah, ka ƙarasa kayanka. To kaga wannan kuma ba cewa aka yi mutum kullum ya yaka ba ai ko? Wasu na nan sai su ce to ai su ana ma kiran sallah kullum kullum, ana kiran sallah suna cin abinci, sai suka fake da wannan hadisin. To kaga wayannan batattu ne, ba ilimi, ba haka ake nufi ba. Wal maqsudu bin nida'i adhanul fajr thani lil fajr sadiq. Abinda ake nufi da kiran sallah ɗin, kiran sallah na biyu ga wannan alfijiri na gaskiya da ya bayyana, saboda wannan ƙari da aka samu wanda Ahmadu bin Hanbal da Ibn Jarir ne Tabari da wasunsu suka ruwaito a bayan hadisin. Wa kana al-mu'adhdhin yu'adhdhinu idha bazagha al-fajr, kuma shi dama mai kiran sallan yana yi idan alfijirin ya riga ya fito din ne yayi. Abin da ke tabbatar da wannan ma'ana shine cewa qimatu salatu, an tsayar da sallah, wal ina'u fi yadi Umar, amma ga ƙwarya abin sha tana hannun Umar. Kala, sai ce: "Ashrabuha ya Rasulullah, zan iya sha ya manzon Allah?" Kala: "Na'am." Manzon Allah ya ce: "Eh, zaka iya sha." Fa shariba, ya sha. Fa sabata anna al-imsaka an ta'ami qabla tulu'i al-fajr as-sadiq bid'a wal ihtiyat bid'atun muhdatha. To wannan sai ya tabbata cewa kamewa ga barin cin abinci kafin fitowan alfijiri, a ce a kame ga barin cin abinci kafin fitowan alfijiri na gaskiya, wai da da'awan dan abin cewa kada a samu a fada, ya ce wannan bid'a ce da aka kirkire ta, in ji shi malam yake faɗi a nan. Suna daga cikin bidiyoyi da ake ƙi wanda suka faru a wannan zamani shine wato kiran sallah na biyu, in an tashi za a yi shi ne kafin ma alfijirin ya fito. Akwai wasu wato jahilai cikin masu kiran sallah, alfijirin bai fito ba za su kwaɗa kiran sallah na biyu, kuma alfijirin bai fito ba. Wannan bid'a ce. Mun gane aiko? Kun san akwai su aiko? Za ga za a kira sallah, in ka duba lokacin bai yi ba su kira sallan. In kuma aka zo lokacin da za a sha ruwa, shi kuma ba za su kira da wuri ba, saboda shaidanci da wahalar da mutane, ba za su kira da wuri ba. Shi kuma can lokacin da za a yi na wannan kafin a kira, su suna ganin in sun yi haka su wato sun yi wani aiki na alheri. To duk wannan ba daidai ba ne ba. Lokaci na yi ka kira sallah, ba tsayawa, shine ka'ida. Mun gane aiko?
Wai su ladanai sai sun cika ciki su tashi kafin su kira sallah. Lokacin ya riga wuce ba, an san lokaci, amma sai su cika ciki tukuna kafin su kira sallah. Wasu
Sai a yi musu kishiya. Ko kwana jabukar, sai a yi musu kishiya, shi kenan ko kawai shi ne. Duk wanda sai ga ladanan suna yi maka, to dama a musu kishiya, a kawo wani ƙarin ladanin, shi kenan a ce to kai gashi wannan, sai a ce sai ma a yi canji, a ce to kai ne ma fes ladan, shi wancan ya zama na biyu. Ai lada ne amini ne, amintacce ne shi. To so ake ya riƙe amanan nan. Lokaci na yi ka kira sallah, shine ka'ida. Kana nan kana jira, sora bakwai saura kwata ne za a kira, bakwai saura kwatan nan na yi, 6:45 na yi, kakka ƙara ko ka kira sallah, ka yi haƙuri, alabashin ka gama kiran sallan sai ka ci. Ka yi haƙuri mutane su ji kiran sallan. Ko kuma misali ka kira sallah, irin ɗan numfashin nan da zaka ja, sai ka ɗan ja ruwa a wajen wannan ɗan numfashin da zaka ja, sai ka ɗan sha ruwa ka ci gaba. Yawwa, amma ba ka tsaya sai ka gama ba tukuna. Alaikum salam.
Malam, game da kamar yadda aka ce ƙwarya na hannu, yana nufin cewa in mutum ya fara ci abinci kana ko kana bacci kawai ka tashi ka
To ni ban jin abin da ke cewa fa.
Yana nufin cewa da aka ce ƙwarya na hannun shi, sai ya tambayi manzo Allah zai iya sha. Shin in mutum ya tashi daga bacci ko kawai zai iya fara ci abinci ne, ko a'a sai dai in ya riga ya fara cin abincin bai ƙarasa ba ya ji kiran sallah?
Eh, shi baka ji wannan wani kes ne na musamman ba? Kes ne na musamman cewa misali makara ce ai take nuna, ko yana nuna ya makara ne, kuma gashi an kira sallah, shi yasa sai aka nuna cewa to na iya yin ci abincin nan saboda buƙatar shi ai, ko saboda buƙatar abincin ne ai aka ce eh zaka iya ka ci. Ba wai kullum mutum ya ce shi kawai Dama sai in an kira sallah zai dinga daina cin, sai an kira sallah kuma yana nan yana ci gaba da cin abinci ba. Yau ba haka abin yake karantarwa ba. Na'am.
Ni na fahimci tambayar shi, malam. Tambayar da yake yi a nawa fahimta shi ne, mutum ne ya waye gari, daman ga abincin shi, sai ya makara. Yana farkawa sai ji ana kiran sallah. To zai iya ɗauka ya ci, ko dole sai daman ƙwarya tana hannun shi, shi ne zai ci? In ba ta ƙwaryar shi kawai ba zai ci ba, yanzu ne ya farka ƙwarya tana ƙasa.
A to ai shine duk ne wannan bayanin aiko na yi bayani tun farko, na ce idan mutum ya makara sai kuma ga abincin zai ci, badda cewa an kira sallah, to zai ci, sai ya hanzarta ya ci, shi kenan. Aka ce amma kan mutum ya mai da shi ɗabi'a shi kullum ya zama haka zai dinga yi. Ainihin wannan bayanin. Yawwa, ya ce yana daga cikin bidiyoyi waɗanda suke abin ƙi aka ƙirƙire su a yau, shine abin da ya faru a irin wannan zamani na yin kiran sallah na biyu tun kafin alfijiri, wato da kaman sulusin sa'a, kaman a ce ana sauran minti 15 alfijiri ya fito, sai wasu su kwaɗa kiran sallah. In gane ai ko? Bayan sun kwaɗa kiran sallah kuma sai su kashe wuta. In sun kashe wuta, wai wannan alama ce na cewa to yanzu dai ya haramta a ci abinci, ya haramta a sha abin sha akan duk wanda yake nufin zai azumi. Kaga wannan bid'a ce. Za'ama mimma ahdathahu annahu lil ihtiyat fil ibada, cewa wai wannan wani dan takatsantsan ne ake yi wajen ibada. Wala ya'lamu bidhalika illa ahadun nas, kuma babu wanda zai iya sanin wannan sai ɗaiɗaiku daga cikin mutane. Wai maimakon ai babu wanda zai iya sanin lokacin sallah ya taho a cikin mutane ɗaiɗai ne. To tunda a cikin mutane ɗaiɗai ne, to yanzu ku mutane ku tsaya yanzu sai a ce bari a ma mutane wani hukunci. Saura minti 15 a kira sallah, sai kawai ladan ya ce dan kada mutane su ci gaba da cin abinci har a kai ga wani lokacin, shi sai ya zo sai ya kira sallah kuma sai ya kashe wuta. To da zarar an ga alamun duhu sai a ce kuma ga an kira sallah, sai a ce to ba daman da a ci abinci kenan. To kaga ya cutar. Wannan babu inda aka ce ai haka, bid'a ce. Shine malam yake cewa ba ku ji ma nan da muguntar ka ku ji nan ba nan iya muguntar ta tsaya ba. Wa qad jarrahum dhalika ila an saru la yu'adhdhinuna illa ba'da al-ghurubi. Abin da ya kai su ga haka ma sun zamanto cewa ba su kiran sallah sai bayan rana ta riga ta faɗi. Bi daraja, da wata daraja, ba tana faɗin za su kira ba, wai sun yi haka ne litamkinil waqt, dan su ƙara miƙa lokacin. Za a musirya cewa fa akharul fitra, sai suka jinkirta buɗe baki, wa ajjalu sahur, sai kuma suka gaggauta sahur. Wanne ne aka ce a gaggauta? Buɗe baki. Wanne ne aka ce a jinkirta? Sahur. To su sai suka yi akasi. Wai dalilin da yasa suka yi haka, wai dan ya zamanto a ibadar ka kai taka tsantsan. Mun gane ko? Wa khalafu sunna, sai kuma suka saba ma sunna. Falidhalika, sabida haka ne, qalla anhumul khairu, alheri sai kaɗan a gare su. Mun ji aiko? Kaga irin wayannan ladanan za su jawo bala'i kenan, dan an ce sai alheri ya karanta. Wa kathura fihim sharru, kuma sai sharri ya yawaita cikin su. Wallahu almusta'an, Allah ya tsare mu. To kaga ba alheri a cikin wannan. Lokaci na yi a kira sallah, shine ka'ida, a gaggauta kuma kira. Mun gane ko? Na kuma sallah na wanda za a yi na sallah, zan za a dakatar da cin abinci, shi kuma ka a gaggauta shi. Yawwa, yau shine ka'ida. Wala tazalu bid'atul imsaki qabla tulu'il fajri. To bid'a ce ta kamewa kafin fitowar alfijiri bai ta gushe ba. Wata mkinin lokaci da ba lokaci dama ka'ima, wannan abun na nan a tsaye, ala qadamin wa saqin, akan diddigi da kauri, fi zamanin nasa, zamanin mutane. Haza fa ila Allahil mushtaka, ya Allah muna kai kuka gare ka. To shine malam yake cewa thumma yutimmu siyama ila layl. To mun dai ji sanda a ɗauka azumi ko, ya ce sai kuma ya cika har sai an kai dare. Fa idza aqbala al-laylu, idan dare ya fuskanto, min jihati sharqi, daga gabas, wa adbara an-naharu, yini ya ba da baya, min jihati al-gharbi, daga yamma, wa gharabat ash-shamsu, rana ta faɗi, falyuftir, ka ci abinci, kan ma ka jira sai an kira sallah. Mun gane ko? Da zarar lokaci yayi kawai ka ci abinci, kan ma ka jira wai sai an kira sallah tukuna.
Wa Umar radiyallahu anhu qala, yake cewa manzon Allah ya ce: idza aqbala al-lailu min hahuna, idan dare ya taho daga nan, daga gabas kenan, wa adbara an-naharu min hahuna, yini kuma ya ba da baya daga nan, yamma kenan, wa gharaba shamsu, rana ta faɗi, fa qad aftara as-sa'imu, to mutum dai mai azumi ya buɗe baki kenan. To wannan al'amari ne wanda yake ya tabbata bayan faduwan kaskon rana kai tsaye, ko da akwai sauran haske. Wannan ya kasance daga shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan yana azumi, amar rajulan fa awfa ala shay'in. Manzo Allah in yana azumi yakan yi ma wani umarni, ya ce je ka duba mana, sai ya tafi can. Fa idza qala ghabati shamsi, idan ya ce manzo Allah ai rana ta shiga ta bace, aftar, sai ya ci abinci. Haka yake yi. Wa qad yadhunnu ba'd an-nas anna al-layla la yatahaqqaqu ba'da ghurubi shamsi fawran. Wasu daga cikin mutane suna ganin ba nan take ne dare ya tabbata ba bayan faduwar rana. Wa inna ma yadkhulu ba'da intishari dhulam, suna cewa wai dole sai ba duhu ya yaɗu tukuna sannan, sharqan wa gharban, gabas da yamma. Wa qad hadatha dhalika li ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata ga wasu daga cikin sahabbai, su tunanin su kenan. Fa ufhima, sai aka fahimta da shi bi annahu yakfi awwalu dhalami min jihati al-mashriq, farkon duhun nan ya isa daga gabas, ba da ikhtifai qursi shamsi mubashara, bayan kaskon da na rana ya riga ya boyu kai tsaye. Za mu tsaya shi ma a nan, sai kuma wato goban shi ma, ko da yake gobe akwai inda nake zuwa muke karatu, su ba mu kai ga yin hutu ba. Idan Allah ya sa sun sanar da ni cewa an yi hutu, to zan yi muku wato bayani, na za mu ƙara bayani a gobe. Idan kuma ba a yi hutun ba, to za mu yi karatu a can zuwa Alhamis, sai mu taɓa a nan, mu taɓa ma Juma'a in ba a ga wata, za ma mu taɓa Juma'a insha Allah. Har Juma'a za mu taɓa in Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Za mu ɗan ci gaba da ɗan tattaɓawa na wannan abun. Dama ba a sani bai yaushe mutuwa za ta taho. To duk sanda ka samu dama kawai kai aiki, kada ka jira, ba a san yaushe mutuwa za ta zo ba. To in ma ta daɗe ba ta zo ba, ka dai tara da yawa ko duk faɗin nan da ake yi, Allah ya sa ma ta daɗe ba ta zo ba, za dai ta zo. To amma Allah maɗaukin sarki ya sa ta daɗe kafin ta taho ɗin, don babu alheri irin mutum ya zamanto ya rayu ya daɗe. Wanda Allah ya sa ya daɗe a raye kuma aikin shi ya zama mai kyau ne, ba mummunan aiki ba, to wannan ya dace. Shi yasa za ku ga cewa manya dattawa na kirki in suka manyanta, da zaran mutum ya so ya kai shekara 50, to za ga baya yadda ana munafunci da shi, baya yadda ana ƙarya da shi, baya yadda ana haɗa baki da shi, baya yadda ana cuta da shi. Kai da kake dusar kabari kuma a ci gaba da yin abubuwa da kai, kaga bai yi ba. Mun gane ko? Shi yasa yanzu aka ce akwai 'yan shekara 70 da yawa suna nan da su fa ake cuta, hatta banditry ɗin nan da su da ake kulla, wallahi suna nan 'yan shekara 70 ɗan sama da haka da su ake kulla hatta banditry ɗin nan, saboda ɓanna da tsiya, mutum ya kusa mutuwa. Mun fahimta ko? Idan kana da jariri, ka duba wannan jaririn ka gani. In ka duba jaririn nan ka gani, kamar yanzu in shekara ka 50, sai kana jariri, ka ce yanzu fa tabbasin da ɗan nan zai zama ɗan shekara 60 ba na a duniya. Za mu a kai 60, 110? Eh, yanzu kamar Alhaji Ma'aza, a angonku akwai wanda ya kai shekara 110 yanzu? Za a samu? To amma a cikin 100 za a samu nawa? Ka san wasu ruɗiya suke ba san shekarun su ba, za su ce ko kuwa Alhaji Abubakar da yawa ruɗiya suke. Akwai wani yan ya zo ya sami nan ya ce min ai shekara ta 90 da kaza kenan. Sai Allah ya taimake shi ya gaya min shekarun haihuwa, sai na ga ashe 80 da ne, shi ya ce 90 da. Ka gane, wasu suna ruɗewa. Allah ya samu dace. To muna fata Allah madaukin sarki ya dace da mu duniya da lahira. Abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah madaukin sarki ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure kuma, Allah madaukin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.